Aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.
Waye a cikin ku Murtala bai taimake shi ba? A dukkan ku shugabannin, wane a cikin ku wanda Murtala bai ta ya taimake shi da kuɗinsa da asalinsa? Daga barin maka dalla dalla. Kaga kuɗinsa, ya samu kuɗi a gwamnati, ya raba mutane. Asalinsa shi an san ubansa da ya taimaki jama'a. To shikenan, nasabarsa garinsu, a cikin arzikin duk da Allah ya gada masa da na iyayensa, ba na Murtala bai ɗauko shi ya taimaki APC da ita ba. Shekara 2 bai da matsayi. Ban gaya muku a daka ba? Ban je na gaya wa shugabannin da kuke ji da su ma ba je gaban su na ga inda kuke zuwa na je. Yanzu yar maganar da na yi waccan ta wancan satin, jahilan gidan Barau rediyo suka dinga tafiya. Garba Kore daman kaza, duk da na yi musu uzuri, so suke su zama mutane. Ni ma da can kan na zama haka, ina irin ban kaura su. Ku daina taron sulhu, yaudara kanku kuke. Ai ni na je taron ba za ya yi faɗa da ni ran ya dai mun duka.
Wani dalili?
Zan nema a bani dama magana. Audu Gwarzo yana ƙasa, wanda yake bai kwangila da wanda yake bai dan kuɗin taki da taki. Takin Audu Gwarzo ba na bare da shi ne noma bana. Buhu 10 haka yasa aka je aka ɗauko ma a wani gari a ƙasar Madobi ne ko ina ne, ce ka je ka ɗau buhu 10 yuriya da shi na noma bana. Bana bai bani ba.
Ba kujera.
Ba kujera. To iri na da bai bai ba suna nan, sai su ki zagi. Gwara ni Garba Kore na samu dama ina bin wasu rehikan. To su mutanen Kano wanda suke ƙauna Audu Gwarzo, bana ba taki ba tuwo, ka ce wai ai sulhu da uban wa za ka yi kaga. Amma gyaran APC, a bai Murtala matsayi, a bai AA Zaura matsayi, a bai wa Audu Gwarzo matsayi ya koma kan network ɗinsa. Direbobi ne kuka mai da su yan kamashin, ba mutuwa suka yi ba, ba nakasa suka yi ba. A ka'ida shi cikakken direba in yayi haɗari ya kasa tuƙi, to shi ya koma kamasho, shine ka'idar tuƙi. Amma direba kalau, idonsa kalau, ba makanta ba, ba gutsurewa kafa ba, ba haɗari iya rasa hannu ba, ka mai da shi kamasho, to ko za ka sha fasinja kala kala. Ni ya amsa.
Yau ma dai Garba Kore ya sake yin ratse ta iyaka yayan koma ganganu abin a gani a faɗa tare da nuni da cewa kowa ya daka rawar wani zai rasa turmin daka tasa. Da haka ya ce akwai buƙatar 'yan ƙasa a kiyaye rubutu da tawadar karkashi.
Shugabannin nan dukkan su kowanne AK ce a hannunsa, hoto sabin yake gadin wani, aka ce daina gadin ka shiga gari. Shi wanda yake gadi yana bashi tuwo. Ka fahimci Hausar da nake maka, Malam Idris. Wanda yake gadin yana bashi tuwo, sai aka ce da shi tafi da bindigar ka, kuma ba ma san gadin. In ya tara hanya mai laifinsa, to zai ci. Ita ce matsayin su Audu Gwarzo yanzu a siyasar Kano. Wallahi in ka basu ba makami, ku daina taron sulhu, yaudara kanku kuke. Ai ni na je taron ba za ya yi faɗa da ni ran ya dai mun duka.
Wani dalili?
Zan nema a bani dama magana. Kuma in na zo magana he na nuna ma wanda ya kamata in magana a kansu, in ce wani laifinka ne, wani laifinka ne, wani laifinka ne.
An zauna matsala a Garba
To faɗa ake yi? Gaya min da wannan ake faɗa a APC masala kamar ya. To faɗa ake yi da ake masala aka ta masala?
An ce ba a ga maciji ga wasu.
To ainihin aikin yi ne. Duk ƙarya suke, sun sani. Dan mai Murtala yana ƙasa, mutum in ya zo Kano mutum 1000 za su zo ya ba su kuɗi. Ba ina zai samu kuɗi. Bindiga zai ɗauka ya dinga bin mutane? A'a, Audu Gwarzo yana ƙasa. Wanne yake bai kwangila da wanda yake bai ɗan kuɗin taki da taki. Takin Audu Gwarzo ba na bara da shi ne noma bana. Buhu 10 haka yasa aka je aka ɗauko ma a wani gari a ƙasar Madobi ne ko ina ne, ce ka je ka ɗau buhu 10 yuriya da shi na noma bana. Bana bai bani ba.
Ba kujera.
Ba kujera. To iri na da bai bai ba suna nan. Sai su ki zagi? Gwara ni Garba Kore na samu dama ina bin wasu rehikan. To su mutanen Kano wanda suke ƙauna Audu Gwarzo, bana ba taki ba tuwo, ka ce wai ai sulhu da uban wa za ka yi kaga irin wannan zancen ne ba sa so.
Amma sun ce suna ɗaya tamkar da dubu a yi Garba.
Waye?
Sanata Barau an ce
Ya fi dubu ma.
To.
Ya fi dubu. Ya fi dubu. Amma zan maka tambaya. Dukkan mota an ta rasa taya, ai dai lodi ba kasa ɗauka za ta yi ba, amma ba taya. In an taya tafiya mai za ta yi?
Faci.
Ai ba magana faci yake ma.
To.
Ai tayo ma farfa za su yi. Faci ai za a face kenan a ci gaba. Duk abin da Barau yake yana neman mataimaka. Shi fi kowa ya kamata, ya fi kowa dagewa akan neman mataimaka. Amma Barau ina iya ƙoƙarin sa.
Ba shi da mataimakan yanzu?
Ba a'a. Kaga to kun ga ko matsalar ko yan jarida. Wato idan aka zo za a yi gyara, na ɗauka kai tambayan nan. Ai ba cewa ne kai mun tambayan nan ba, tsakaninka da Allah. Kace da ni taron da aka yi a Kaduna, a Abuja na sulhu. Ba sai kuma ka bani dama ni kuma faɗa abin da ya kamata na gaskiya ba? Kai ina ruwanka? Burinka in kuma wata magana yanzu, yar maganar da na yi waccan ta wancan satin, jahilan gidan Barau rediyo suka dinga tafiya. Garba Kore daman kaza, duk da na yi musu uzuri. So suke su zama mutane. Ni ma da can kan na zama haka, ina irin ban kaura su. Ni ba na raina da rediyo, ya halatta su zo su gaya min magana. Ai suna da gaskiya.
Da ban yi ba, ba za su yi ba, kuma in ba su yi ba, ba za a ce ku zo ku ji ba. Wannan harka ta rediyo, na san halin da kowa ke ciki, ne masu uzuri, a nemi tuwo, su nemi tuwo iya ƙarfin su. Amma ka sani, in za ka yi min tambaya, ka dinga bari in faɗa abin da in an zo zance ba za a iya rama ba. Yanzu in kai wata magana, na zo na ce Barau kaza, yanzu magani suke faɗa zan yi da Barau, wasu ma abin da suke kallo.
Haka suke gani.
To ai ban bar Ganduje ba.
Wai ka raba kafa.
Ina zuwa, ai ni dama haka nake, na ya gorin wannan. A baya ma kallo na ake kaman jemagi, amma ka sani ina nan gar da su mutanen, kuma ina yi suna yi, kuma in Allah yadda, in dai gaskiyar ne yadda zan yi, ba zan je kasa ba. Ka sani wannan gaskiya ce. Ai ni a Barau da Ganduje da Kwankwaso da Shekarau sun taɓa bani matsayi. Ka gane, ba fin kowa suka yi ba, amma abin da suka yi min ni a guri na suna bi na bashi. Ba na rage irin wannan zancen, amma ban bar Ganduje ba in yi kuskure, kuma nakan gaya mar gaskiya. Yanzu ba zuwa ne kace ana wata magana ba, nace taron da aka yi taron gana da fuskoki ne, ba taron sulhu ba. Amma sulhun aka tafi, waye da ke wani zance ne na san zuciya aka tafi. Nace in suna son APC Kano ta koma daidai, su bai mutum uku matsayi. Su ai masu matsayin suna danna matsayin su kuma sun riƙe. Wasu ma ga mukamin sun riƙe, ba sa son a yi musu salama. Amma har yau ana yi wa Murtala salama, ana yi wa Audu Gwarzo salama, ana yi wa AA Zaura salama. Ko kwanan nan AA Zaura ya tara matasa yan dabar jihar Kano, yan zuwa kwacen waya, ya ɗauko dukiyarsa da ya nemo, cewa ma suka yi ɗan damfara ne. To ko ma me yake yi ya tara kuɗinsa, ai ya baku kun karɓe, ko bai taimake ku ba? Inda yake sayan motoci ya bayar, ɗauki ma ku shar ma kuke mara. Duk abin da kuke iya Zaura bai taɓa zargin wani ba. Ba inda AA Zaura ya kallaci shugabannin siyasar nan ya ce wani baka da kirki, amma suna gulmasa, sun hana a bashi matsayi, sun hana yi matsayi, kuma kun ce sulhu kuke so a Kano. Murtala in ma AA Zaura ba ku san sa, to shi Murtala shi kuma mai muku? Waye a cikin ku Murtala bai taimake shi ba? A dukkan ku shugabannin, wane a cikin ku wanda Murtala bai ta ya taimake shi da kuɗinsa da asalinsa? Daga barin maka dalla dalla, kaga kuɗinsa, ya samu kuɗi a gwamnati, ya raba mutane. Asalinsa shi an san ubansa da ya taimaki jama'a. To shikenan, nasabarsa garinsu, a cikin arzikin duk da Allah ya gada masa da na iyayensa, ba na Murtala bai ɗauko shi ya taimaki APC da ita ba. Shekara 2 bai da matsayi. Ban gaya muku a daka ba? Ban je na gaya wa shugabannin da kuke ji da su ma, ban je gaban su na ga inda kuke zuwa, na je na ba da shawara. Kuma ku ai tarihi ya nuna ma kuna da ruwa a kinyi. Idan su mutane shugabannin Kaga fitina ce da kai.
Naku na Kano?
Kaga kai wato dinga cewa ai tunda korafi nake kai sako, sun fi ka hankali, sun fi ka sauraro na. Ka bar su, su ai ya ga ce su turo yara. To kuma idan muka a takin dina zaka dinga yi?
A'a, to ai na ji ka
A to ai misali, idan ku yan jarida kuna son fitina, ku takuce wannan. Ka banni in faɗi sako na, ko mai mutum zai yi. Sulhun Kano na kuma faɗa, sai an bai mutum uku matsayi, kuma ba matsayin je ka gani ba.
Manyan
Eh, ba manyan matsayi. Shugaban kasa yana jin wannan program din. Kar ka ɗauka dan Kano kawai nake magana yanzu. Su Malam Nur ba da duk suna jin wannan shirin. Ai na gaya musu ni da su, kuma ƙarya zan yi? In kana son ka gyara APC Kano, ka taimaki mutum ukun nan, ka ba su matsayi. Ai ni ba cewa ne a jam'iyyar APC a jihar Kano mutum ukun nan sun fi kowa daraja a ciki ba, amma sun fi kowa ba da gudunmawa da ya kamata a taimake su. Bari in baka misali, Malam Idris. Idan yanzu idan ka zo ka tar da gonarka ta yi ciyawa, ta haɗa ciyawa, ka koma gida kan kada ka tarar wani ya nome, yanzu wannan mutumin wasa ne a gurinka? Wannan mutumin wasa ne a gurinka? Murtala zai iya maka wannan siyasa. Murtala in ya ji matsalar Ganduje, sai ya kashe matsalar Ganduje, zai je ga Ganduje. Murtala in ya san problem ɗin Ganduje ne wannan, wata damuwa ce wannan ta siyasar APC a jihar Kano, in ya ganta ta taso, sai ya murƙushe ta, zai je ya gaya mutane. Ka bar shi a tsaye ba mukami. Local government 44, har yanzu tsofaffin ciyamomin gidansa suke zuwa, sai ya ba su kuɗi. In sun tafi Abuja, shi ke biyan kuɗin mota, kuɗin mai, duk da babinsa. Kuma wannan yana ƙasa, ku ce wai kun to ku sulhu, ku sulhu a APC. Ita ce fa kullum wannan gyara. Tambaya kai ni kuma zan gaya musu abin da za su yi su gyara, kuma ina faɗa musu ni da su bana jin tsoro. Kar ka ce na zo rediyo in je gaban sun gaya musu mana, su ma na gaya musu bana jin tsoro. Har gobe idan ba ku warware matsalar APC a jihar Kano, kun taimaki Murtala da Audu Gwarzo da AA Zaura ba, ku daina kallon APC a jihar Kano wata jam'iyya. Yaudar kan kuke yi.
Amma mukamin ba su yi muku yawa ba, Garba Kore, a Kano an ce ku
A ba mu ma su kashe mu saboda yawa. A ba mu ma duk mu kai gida gida mu ajiye, su yi mana yawan. Ai mu ma masu yawa ne a Najeriya. Wa kai mu yawa? Ka sani fa a Najeriya, Najeriya nan da kake kallo, mutum miliyan 200 ne da wani abu. Nijar, mutanen da suke jihar Kano, iya jihar Kano kadai sun fi mutanen Nijar yawa. Mutanen Nijar miliyan 10 ne. Mutanen da suke jihar Kano, gurguzu dan adam a jihar Kano, a ƙirga ƙarshe ma mun haura mu miliyan 20 da wani abu. Kai mun zancen mukami yayi mana yawa? Ana son ƙuri'a mu, kuma in mukami yayi mana yawa, mu kaɗan ne, mu kaɗan ne mu.
Irin wannan ce take jawo ai sai mutum ya zo saboda son zuciya ya faɗa abin da yake so shi dan ya burge wani. Wa nake so in burge? Tun ban isa ba na isa, tun ban kai ba na kai. Duk abin da ka sani a duniya ana iya yi, ina iya kwatanta yanzu ni ma ne nawa. Kuma a rayuwa ta duniya in ban gode Allah ba zaba ranar da zan gode masa. Dole in faɗi gaskiya. Kuma abin da zai baka mamaki, duk mutanen nan da suke rigima da mu akan gaskiya, dukkan su ba sa so mu yi ƙarya. Ka gani dai tun daga kan uwata da ubana, abin da suka fara nuna min ka kula da gaskiya. Abin da na fara haɗo da shi a mulki, na san darajar mulki Shekarau, abin da yake nuna min ka kula da gaskiya. Kwankwaso da na haɗu da shi, abin da yake nuna min ka kula da gaskiya. Ganduje, abin da yake nuna min ka kula da gaskiya da amana. Amma ko ba sa santa. To ni na dan bata da kowa a kanta, zan faɗa musu ita. In dai zan daina zance ne za su huta, amma in dai zan yi zance sai na faɗa musu gaskiya. Wannan taro bai da amfani, ka je ka gaya musu, kuma ga nan za su jayi. Taron da suka yi bai da amfani, amma na yaba, na ce daman a dinga yi tun farko ma ya kamata a ce ana yi. Kaga na yaba, amma in warware matsalar suke so su yi ta Kano, ba za ta warware ba sai sun samar da mafita a Kano, sun nema waɗannan mutanen masu tarin jama'a sun ba su matsayi. To ka san ni in zan yi magana a hankali nake binta, kuma daki daki nake binta. Yanzu da na zo na yi wannan maganar, ai wannan ne magana na ce su kula su gyara, suna ji na kuma suna sauraro na. Ka san haka ko baka sani ba? To su samu iri na zo yi magana a kaina. To shine in na dawo sai in gaya musu abin da yafi wannan. Ni biyan bashi nake a magana. Idan na zo na ce gyaran da ike cikin APC, ai na faɗe shi. To sai wani ya zo ya ce ƙarya kake yi, wani kai ƙarya kake, faɗi dalilanka. To zan da faɗi dalilaina. Kuma ba wai ina neman a zo a faɗa ne ko dan na dana faɗi dalilai ba, sai ka isa ɗin. In ka zo ka isa ɗin, na san waye kai, ka zo kai magana, sai zo gaya maka dalilai. Amma gyaran APC, a bai Murtala matsayi, a bai AA Zaura matsayi, a bai wa Audu Gwarzo matsayi ya koma kan network ɗinsa. Direbobi ne kuka mai da su yan kamashin, ba mutuwa suka yi ba, ba nakasa suka yi ba. A ka'ida shi cikakken direba in yayi haɗari ya kasa tuƙi, to shi ya koma kamasho, shine ka'idar tuƙi. Amma direba kalau, idonsa kalau, ba makanta ba, ba gutsurewa kafa ba, ba haɗari iya rasa hannu ba, ka mai da shi kamasho, to ko za ka sha fasinja kala kala. Ni ya amsa, ni kawai amsa da Hausa da ne musu ce da ni taron da aka yi a Kaduna, a Abuja na sulhu, ba sai kuma ka bani dama ni kuma faɗa abin da ya kamata na gaskiya ba? Kai ina ruwanka? Burinka in kuma wata magana. Yanzu yar maganar da na yi waccan ta wancan satin, jahilan gidan Barau rediyo suka dinga tafiya, Garba Kore daman kaza. Duk da na yi musu uzuri, so suke su zama mutane. Ni ma da can kan na zama haka, ina irin ban kaura su. Ni ba na raina da rediyo, ya halatta su zo su gaya min magana, ai suna da gaskiya. Da ban yi ba ba za su yi ba, kuma in ba su yi ba ba za a ce ku zo ku ji ba.
Olórí aláàánú, aṣíwájú.